A yanzu yanzu nan likitoci suka fitar da babban dalili bayan wato Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, ya rasu, amma duk da haka iyalansa ko kuma mu ce ahalinsa suka ƙi yarda da cewa ya mutu. Akwai dalilin da ya sa ya mutu ko kuma akwai silar mutuwarsa, inda likitoci suka dukufa wajen gano dalilin mutuwarsa, inda ku likitoci suka gano dalilin mutuwar nashi, inda ga dalilan da suka fitar wato a rubuce, inda yanzu yanzu nan za mu karanto muku su. Dan Allah ma sauraro, ku samu guri ku zauna domin jin abin da ya zama silar wato bugun zuciyar Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Mutuwarsa tabbas ta yi matuƙar baiwa mutane mamaki, inda dukkanin wani ɗan Najeriya ya shiga ruɗu, inda dukkanin wani ɗan Najeriya ya shiga wani yanayi wanda ya daɗe bai shiga irinsa ba. Wasu da yawa a cikin Najeriya sun shiga hali na ɗimuwa, na damuwa, na tashin hankali. Wasu da yawa kuma a cikin Najeriya sun shiga hali wato na kaɗaici, inda suka zo wato ba su ce komai ba, su ba su ce komai ba, ma'ana ba su yi addu'a ba, kuma ba su yi rashin addu'a ba, ba su yi zagi ba, ba dai abin da suka faɗa. Inda wasu kuma da suna cikin Najeriya suka fito suna celebration, suna ihu, wasu kuma har ma kyauta suka zo suna yi, suna sai da dukiyarsu, ma'ana kamar su je su siyo dabba su zo su yanka su dinga rarrabawa, wasu kuma kuɗaɗensu suke rarrabawa, wasu kuma mashina suka ebo suna wasa da su domin farin ciki na rasuwan Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Wasu kuma wato ƙona fastocin Muhammadu Buhari suka dinga yi, wasu kuma wato masu suna irin Buhari suka dinga canza sunayensu, wasu kuma suka zo dai wato celebration dai aka zo ana yi daban-daban. Kamar in ba ku manta ba, a lokacin da Muhammadu Buhari ya hau wato kan tenuwarsa, ko mu ce ya hau kan kujerar mulkinsa, idan ba ku manta ba, duk irin wani abubuwan sun faru. Kamar yadda na faɗa, wa'yansu sun zo suna yanka dukiyoyi, suna yanka wato dabbobi, suna raba naman su, suna kyauta domin farin ciki hawan Buhari. Wasu suka zo suna raba kuɗaɗe domin farin ciki hawan Buhari. Wasu kuma suka zo suna wato wasa da karafuna domin farin ciki hawan Buhari. Wasu a wannan lokacin suka zo suna ƙona fastoci na tsohon shugaban ƙasar Najeriya Ebele Goodluck domin farin ciki hawan Buhari. Wasu suka zo suna wato abubuwa daban-daban domin farin ciki hawan Buhari. Yanzu ma wato a mutuwarsa gashi makamanci irin wannan abubuwan sun faru, inda har yanzu dai muna harhaɗa rahotanni game da abubuwan da suka faru na wato mutuwar Muhammadu Buhari din, inda wasu har yanzu suna ta celebration. Wasu ma akwai wani labari da muka ji na game da cewa wato har gagarumar wato dinner aka shirya, wato har wato wani abu suka hada ID card suka ba suka rarraba mutane, wato kati ne suka rarraba mutane domin wato wani gagarumin party suka shirya, wanda idan baka da wannan kati ma ba za ka shiga ba, kuma sannan idan baka da budurwa ma ba za ka shiga wannan party ba. Kuma sun shirya wannan party ne ba don komai ba, wato don farin ciki na mutuwan Muhammadu Buhari, wanda tabbas kamar yadda muka faɗa muku, mutuwar Muhammadu Buhari ta zo da abubuwa daban-daban. Tunda ake a Najeriya ba a taɓa wato mutuwa makamancin irin wannan ba, mutuwar da ta zo da abubuwa daban-daban. Wasu suna farin ciki, wasu suna baƙin ciki, wasu ba su ce komai ba. Mutuwar Muhammadu Buhari kwaf ɗaya ta zo, ma'ana lokaci ɗaya mutane suka san mutuwar Muhammadu Buhari. Abin yayi matuƙar baiwa mutane mamaki, kuma sannan mutane har yanzu wasu ma suna mamaki game da mutuwar, wasu kuma ba sa mamaki, domin wasu har yanzu wato sun san da cewa ga mutuwa ga ta ga yanda take. Bari dai mu koma ainihin abin da ya ajiye mu, musamman ma game da binciken da wato gawa, ko mu ce binciken da likitoci suka yi akan gawar Muhammadu Buhari. Likitoci sun yi dogon bincike inda suka tabbatar da abubuwa daban-daban. Suka ce tabbas akwai gagarumin tarihi game da wato rasuwar ta Muhammadu Buhari, inda suka ce dole ne za su yi bincike. Kuma kamar yadda suka yi bincike, suka ce ga rahotanni kamar yadda aka kawo wato ahali na Muhammadu Buhari, wato dalilin kamar za mu iya cewa bugawar zuciyar Muhammadu Buhari. Ga rahotanni a rubuce inda za mu karanto muku su. Sai dai me, kamar yadda muka faɗa, za mu kawo muku kamar abubuwa ne wanda suka faru tun kimanin shekara wato 20 da baya, ma'ana tun lokacin da Muhammadu Buhari yana mulkin soja. Akwai abubuwa da yawa wanda suka same shi, kuma akwai abubuwa da yawa wanda suka dame shi a wannan lokaci. Amma a wannan lokaci wato ba a samu dama an magance matsalar ba, ko ba a samu dama an gano bakin zaren ba. Amma a yanzu gashi an gano bakin zaren, inda shi yanzu ahalinsa suke ta kuka da na sani, da sun sani da tuni sun magance wannan matsala, kuma da sun sani ba za su bar Muhammadu Buhari wato ya mulki Najeriya ba har ya fito ya abin nan. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, kuma kamar yadda duk wasu mutane suka sani, shine da kamar a ce Muhammadu Buhari, idan muka ɗauko shekara 10 baya, ma'ana a wannan lokacin da kamar a ce Muhammadu Buhari bai hau kujerar mulki ba, ma'ana daidai lokacin da ana kamfen ko kuma kafin a fara kamfen, ko kuma mu ce a daidai lokacin da Buhari yake neman wato tikiti na tsayawa takarar shugaban ƙasa, ko kuma a wannan lokacin a misali a ce bayan Muhammadu Buhari ya siya, ko kuma bayan an fara kamfen, ko kuma bayan Muhammadu Buhari ya hau kujerar mulkinsa da kamar wato Kwana ɗaya ko da sati ɗaya ko da wata ɗaya ko da shekara ɗaya, a misali a ce Muhammadu Buhari ya mutu, da a wannan lokacin ya rasu, wallahi kamar yadda mutane suke faɗa, akwai waɗanda za su zo suna bautawa wato kabari na Muhammadu Buhari, ko kuma akwai wanda za su zo ma za su dinga yin saɓo akan wato mutuwar ta Muhammadu Buhari. Akwai wanda kuma za su zo dai suna kalamai, za su dinga cewa ai da Buhari kaza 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 kaza. To amma da Allah ya fi mu iyawa a wannan lokacin, ba ku manta ba, duk abin da muke cewa sa muke cewa Allah ya bai Buhari, Allah ya bai Buhari, babu ruwanmu da cewa Allah ya zaba mana mafi alkhairi, Allah ya zaba mana mafi alkhairi. Mu kawai sai Buhari, Buhari ne zai iya, Buhari ne zai iya. Kuma a wannan lokacin sai Allah ya bai Buharin, wanda kuma Buharin sai gashi a yanzu Allah ya bashi, kuma inda 'yan Najeriya a yanzu kuma sun zo wato sun shiga wani yanayi inda ta dalilin mulkin Buhari, kuma a lokacin mulkin Buhari, kuma sannan a tenuwar Buhari, kuma sannan a cikin jam'iyyar da Buhari ya fito, kuma sannan a haɗakar Buhari, sannan kuma a umarnin Buhari, sai gashi wato Najeriya ta yi hargitsewar da da wuya in za ta gyaru, ko da za ta gyaru sai dai wato gyaran Allah, sai dai idan Allah ne ya shiga lamarin namu wato Najeriya za ta dawo. Idan ba ku manta ba, a lokacin da kafin shekara 10 baya, kafin Muhammadu Buhari ya hau mulki da kuma yanzu, ku yi lissafi rayuwar da ce tafi daɗi ko kuwa rayuwar yanzu? Abin da ya ba a cewa komai, babu abin da za mu ce sai dai mu ce dai Allah ya jiƙan wato wanda ya mutu. Kuma sannan ku dai ci gaba da bibiyar mu domin jin dukkanin abubuwan da ya kamata.